بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen suratul ƙari'a. To Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa ya amfani mu. Yau za mu shiga cikin suratul takasur. Suratul takasur sura ce makiyya. Ita kuma babban darasin da take koyarwa shine ka yi sauri ka gyara kafin a ritsa da kai. Allah ya ce kuna ta hada-hadan kasuwa, kawai sai ga ka a makabarta. To lokacin da hakan zai faru ba za a buga maka a waya a gaya maka ba. Lokacin da za ta zake maka ba za a maka flashin a wayanka don ka san za ta zo ba. To abinda take karanta zuwa, ka yi ƙoƙari ka gyara kafin ta zake maka. Babu wadda aka taɓa gaya mishi za ta zo. Ba wadda aka taɓa gaya mishi za ta zo. A cikin suratul Zumar Allah ya ce ya ibadiyar ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
An taqula nafsu ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Aw taqula
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
aw taqula hina tara al'azaba.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah ya ce ya ibadiyar ladina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ya ku bayina waɗanda kuka yi mugun barna a rayuwanku, La taqnatu min rahmatillahi. Allah ce kar ku ɗebe tsammani za mu yi sulhu da ku, in ji Allah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ya ku bayina waɗanda suka yi mugun barna akan kansu da kansu, waɗanda suka yi saɓon Allah a rayuwarsu. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillahi, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗauka ku kun shiga uku kun lalace kenan. La taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta komai da komai. Allah ya ce ku zo a gyara. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ya ce ku sani Allah yana gafarta komai da komai. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku yi ribas, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Kofa a buɗe take. Wata yau shekaranta 20 tana yawon karuwanci. Allah ya ce babu komai. Allah ya ce ki koma ki gyara. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ai irji'u ila rabbikum. Allah ya ce ku koma da baya, ku koma zuwa ga Allah. Wa aslimu lahu, ku sallama mishi, ku yi biyayya. Min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun, kafin a ritsa da ku a lokacin da babu mai taimakon ku. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku yi ta bibiyan mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ku bi alqur'ani, ku bi sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Allah ya ce kafin azaba ta zakke muku kwatsam, Allah ya ce ba ku ankara ba. Kaji sai ce wa antum la tash'urun. Idan mota za a yi karo da kai a Ningi, lokacin da ka shiga motar a Bauchi ba za ka ji a jikinka ba. Ba za ka ji a jikinka ba. An taƙula nafsun, ai li Allah taƙula nafsun. Allah ya ce ina muku wannan nasihar ne karfa mutum ya jinkirta ya ɓata lokaci har wata rai ta zo tana cewa bayan an ritsa da ita, ya hasarta, ta ce ya nadama ta, ya kai tona, alama farrattu fi jambillahi, ai alama farrattu fi dinillahi, akan abin da na yi sakaci da shi a cikin addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, da ana mun wa'azi ina izgili da abu. Aw taqula, Allah ya ce karfa ka bari rai tukunna ta je tana cewa law anna Allah hadani, inda Allah ya shirya da ni, lakuntu minal muttaqina, da na kasance cikin masu tsoron Allah. Aw taqula, ko kuma karfa rai ta jinkirta ta je tana cewa hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, ai law anna li raja'atan, inda Allah zai sake bani dama in koma duniya, lakuntu minal muttaqin fa akuna minal musinin, in zama daga cikin masu kyautata ibada. Allah ce kar ka bari sai an je wannan matakin. Allah ce kar ka bari sai an je wannan matakin. Wa anibu ila rabbikum, Allah ce ku koma zuwa ga Allah. Allah ce ku gyara. Ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wadda suka yi mugun barna wa kansu da kansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗauka an yi aware tsakaninku da Allah. Allah ce kar ku yi haka makanku. Innahu huwal gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Me ya shawarar ka? Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, kowa ya sa ribas ya koma da baya, inji Allah. Ya koma ina? Allah ce ya koma zuwa ga ubangijinsa. Ka gyara, ka gyara. Allah ya ce akwai lokacin nadama. Habba malam, nadama bayan mutuwa. Ibn al-Qayyim ya ce ita ce nadama mafi muni. Duk bakin cikin da ya same ka a duniya, duk asarar da ka tafka a duniya, Ibn al-Qayyim ya ce akwai ɗayan biyu a kanta. Akwai yiwuwar abin da ka rasa Allah ya mayar maka da waninsa. Idan gidanka ne ya ƙone, akwai yiwuwar Allah ya baka wani gidan. Idan motar ka ce ta ƙone, Allah zai baka wata. In ɗanka ne ya mutu, za a baka wani. In matarka ce ta mutu, za a baka wani. Ibn al-Qayyim ya ce kai ko ba a mayar maka da abin da ka rasa ba a duniya, yan uwa da su zo su maka jaje ka ji daɗi. Ya ce to a kiyama duk abin da ka rasa Bayan ka rasa kuma walakanci da a maka. Duk abin da ka rasa a lahira, bayan babu abin kuma ba za a barka ba ne da kayi asara, za a bi ka ne da walakanci bayan asara. Ba asara mafi muni kamar asarar lahira. To Suratu Takasur abin da take karanta su ake e kai sauri ka ɗauki layi. Allah ya mana mafaka. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhakumut takasur. Allah ya ce ya ɗauke hankalinku, ya shagalar da ku, ya rafkanar da ku. Mene Allah ya ce? Attakasu, alfahari da neman tara abin duniya. Allah ya ce ya ɗauke hankalinku, ya fidda ku a cikin hayyacinku. Alhakumut takasur. Allah ya ce ya ɗauke hankalinku, ya rafkanar da ku, ya gafalar da ku. Me Allah ya gafalar da mu? Ya ce attakasu shine ƙoƙarin gasa da alfahari na dukiya da rayuwar duniya. Allah ce ya ɗauke muku hankali hatta zur tumul maqabir. Allah ya ce har kuka ziyarci makabarta. Hatta zurtum al maqabir. Allah ce sai ga ku kwatsam a cikin kaburburan. Rayuwar duniya, neman duniya, buga-bugan duniya, Allah ya ce ya ɗauke hankalinku. Attakasur shine alfahari da dukiya ko da 'ya'ya. A ce wannan ɗansa na makaranta a waje kaza, to wannan kuma na ƙoƙarin ya kai shi waje kaza, wannan kuma na ƙoƙarin ya kai nashi waje kaza, wannan yana ƙoƙarin ya kai nashi waje kaza, wannan yana harkan kasuwanci kaza, yana so ya koma kaza. Allah ya ce wannan hada-hadan ta ɗauke muku hankalinku hatta zurtum almakabir. Kwatsam sai ga ku a kwance a cikin ramin mukan. Allah sai ya ce: kalla saufa ta'lamun. Allah ya ce da sannu za ku ɗanɗana koɗar duk wanda ya mutu a wannan salon. Allah ya ce saufa ta'lamun, za ku gane yaya al'amarin yake. Thumma kalla saufa ta'lamuna, sannan wallahi inji Allah za ku gane kuskuren ku, za ku gane asarar da kuka tafka na ɗauke muku hankali da gasar dukiya ta yi a rayuwarku. Allah ce za ku ji babu daɗi bayan kun mutu. Imana alfaharin dukiya, alfaharin 'ya'ya, neman a tara abin duniya, Allah ce ya ɗauke muku hankalinku, ya fidda ku daga cikin hayyacinku hatta zurtumul maqabir. Allah ce to gashi nan har kun iso makabarta. Sai Allah ce kalla saufa ta'lamuna, to za ku gane yaya abin yake. Thumma kalla saufa ta'lamuna, sannan Allah ce wallahi za ku gane yadda abin yake. Rayuwar duniya, neman a tara abin duniya. Jama'a, bari ku ji labarin duniya a wajen wadda ya yi duniya. Ai da kansa yake cewa wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ce ba mai baka labari kamar masani akan abu. Duk duniya kowa ya yarda Allah ne ya duniya, to Allah shi ya ba da labarin duniya. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka duniya ta ita. Malam, duniya ba wadda ya taɓa ɗana ta. Duk dabaranka wallahi baka isa ka ɗana ta, ka hau bayanta wallahi baka isa ba. Duk wayonka, duk dabaranka, wallahi baka isa ka hau bayanta. Sai dai tana da ruɗi. Duk inda Allah ya kira ta sai ya ce mana kulura, tana da mugun ruɗan mutane, shine algarar. Tana da mugun ruɗi, tana da mugun yaudara. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan jama'a. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Duk abin da kuka ji na alƙawarta, in ji Allah, alƙawarin gaskiya ne. Ku ji sai ya ce mana fala tagurrannakumul hayatud duniya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala ya gurrannakum billahi garur, kar ku bar maruɗin nan Iblis ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Duk inda Allah ya zo a cikin Alƙur'ani, in dai ruɗi ne, to yakan ambaci duniya ne kawai da shi. Ruɗi ne, janka za ta yi, ta ce ma ka zo, ta ce ma ka zo, ta ce ma ka zo. Kaga albashi wannan da kake karɓa, na rantse maka da Allah sai an kwashi kwanakin ka 30 a shekarun da Allah ya baka kafin a baka wannan 50,000.
Allahu Akbar.
To ka duba kwanakin, ka duba 50,000 ɗin, ka duba kwanakin, ka duba 60,000 ɗin, ka duba kwanakin, ka duba 70,000 ɗin, wanne fi tsada? Na rantse da Allah ba abin da duniya za ta baka face sai ta farke ninki 10 na abin da ta baka. Wannan albashin da kake zuwa karɓa ne, na rantse maka da Allah kafin a baka wannan 40,000 ɗin sai an kwashi kwana 30 akalla a shekarunka na zuwa lahira kafin a baka. Kar ka ɗauka a banza wai kake ci. Na rantse da Allah kwanakinka kake ci. Wannan albashin wallahi kwanakinka kake ci, kwanakinka kake ci. Wannan albashin kwanakinka kake ci. To gaula ne yake ɗauka arha ce, ba arha. Duniya ba ta taɓa wai wani haka kawai ya hau bayanta ba. Wallahi duk wayanka baka isa ka hau bayanta ba, kuma ba a taɓa wanda ya hau bayanta ba. Duk dabaranka wallahi kada ka bata, duk dabaranka wallahi kada ka bata. A suratul Luqman Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق.
Allahu akbar. Inna wa'adallahi haqqun.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum. Allah ya ce ku ji tsoron Ubangijinku. Wakhshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wata ini. Wata ini ce? Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi, rana ce da mahaifi bai iya kulla ma abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wadda aka haifa ɗa bai isa ya kulla ko ya kwance wa mahaifinsa komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ku ji sai ya ce fala tagurrannakum alhayatud dunya, kar ku yadda duniya ta zo muku da wani rudi. Fala tagurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kar ku bari ta ruɗe ku. Wala yagurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, shine Iblis. Duk inda Allah ya zo, in dai a yaudare ka ne, a maka clean damfara, Allah ce duniya ce kawai za ta iya maka. Kuma ka'ida Allah ce sai in ka zama gaula. Amma Allah ce ai na maka bayani, ai na maka bayani. Imamun Nawawi da ya rubuta Riyadus Salihin, yana daga cikin littafi da Allah ya mishi albarka wajen tarbiyyar mutane.
Allahu Akbar.
Waɗansu malamai suka ce akwai abin mamaki mutum ya karanta Riyadus Salihin bai zama mutumin kirki ba.
Ainu.
Da ya zo ya mata muƙaddima, daga cikin muƙaddiman sai ce inna lillahi ibadan futara tallaqu dunya wa kaful fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mala fiha sufuna.
Allahu Akbar.
Yace Allah yana da waɗansu bayi masu hangen nesa, ibadan futara, masu hangen nesa, tallaqu duniya, shika uku suka ma duniya, wa kaful fitna, don tsoron sharrinta, duk ta yadda ta zo wallahi sai ta maka illa. Nazaru fiya, nazari suka yi a ciki, suka ɗauki wannan chapter suka duba, suka duba nan, suka duba, nazaru fiya falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, sai suka fahimci kawai kai in farayayye ne a duniya bai da gun ɗanawa, su sun gano haka.
Na'am.
Nazaru fiya, nazari suka yi a duniya, Suka kalli kudu, suka kalli arewa, suka kalli kowane ɓangare, suka kalli 'yan kasuwa, suka kalli ma'aikata, suka kalli manoma, suka kalli kowane janibi. Falamma alimu annaha laysat li hayyin watara, lokacin da suka gano kai ba inda za ka je ka ɗana ta, ja'aluha lujjatan, sai suka kudurce duniya kawai wani rafi ne, wani kwari ne. Wattakazu salihal a'mala fiha sufuna, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka su ne kwale-kwalen da za a haura ta a wuce ta, amma ita ba a zama. In dai kana so ka yi tanadin me za ka hau ka tsallake, amma in a ciki kake ba za ka zauna lafiya. Ka buɗe Riyadu Salihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, ya zana wani akwati, wani square, sai zana waɗansu 'yan kifiyoyi, arrows haka a cikin akwati. In ka buɗe Riyadu za ga zanen gashi nan a zane. Ya ce wannan bangon shine ajali. Duk kewaye kewayen da kake a ciki, ran da ka je ka haɗu da wani bango, to ka gama rayuwa. Sai ya ja wani layi dogo a ciki ya fita, ya ce wannan shine buri. Shi buri yana wuce ajali. Kakan samu yanzu mutum akwai wani shirye-shirye a zuciyarsa, shirin da ko shekara 50 aka ƙara mai akan ajalinsa, wa ba zai gama wannan abin da ya shirya ba. Shi buri yana fita cikin ajali. Wa'annan kifiyoyi da suke ciki, Annabi ya ce su ne ƙugiyoyin da suke farma ɗan adam. Annabi ya ce in aqta aka haza na hashaka haza. Annabi ya ce in ka tsallake wannan, wannan zai cike ka, amma ba a tsallake biyu. In aqta aka haza, in wannan ya kawo maka hari ya kauce, ka kauce bai same ka ba, ya kuskure ka, na hashaka haza, Annabi ya ce wannan zai soke ka. Amma ka tsallake biyu lokaci ɗaya ba a tsallake su. Wadda suka san abin ne suka ba da labarin. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ce kar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. To a cikin wannan rudin mutane suke ta tafiya a abinci. Malam mai yan firaji ya ce gashi ka tozarta kanka, son kuɗi ya sa ka shirka. Eh, son kuɗi ya sa ka shirka. Da dubu da dubu miliyan gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da bai wuce fan bakwai ba. Eh, garin neman wannan kuɗi har shirka da Allah kai. Allah yana ba da labarin duniya, ya ce ilamu annamal hayatu duniya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Duniya kenan. Allahu akbar. Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ilamu, Allah ya ce bayi ku sani, ku ji, Allah ya ce ku fahimta, annamal hayatu duniya, iyakar rayuwar duniya, la'ibun wa lahawun. Allah ya ce wasa ne da shigala. Kai jama'a, ku ji labarin duniya a gun mai duniya. Ilamu, Allah ya ce ku sani, ku ji, ku fahimta. Allah ya ce ku samu wannan ilimin. Annamal hayatu duniya, iyakar rayuwar duniya, la'ibun wa lahawun, wasa ne da shigala. Waɗansu malamai suka ce la'ibun wasan yara, lahawun wasan samari da matasa. Allah ce haka rayuwar duniya take. Ba ka ganin ɗanka sai ya ɗauki tayansa yana garawa, kuma ya ce tayan tana da gudu.
Saboda shi bai gane shi yake gudu ba. Allah ce to irin kallon da ɗanka yake ma taya, haka kake ma duniya kallo, kamar ita ce take gudu kuma kai kake gudu. Baka ganin shi da doki sai ya ɗauki kara ko ice ya hau, yana cewa doki ne. Kai za ka iya rantsewa da Allah ai ba doki ba ne. Allah ce to yadda za ka rantse da Allah ba doki ba ne, kai ma yadda kake kallon duniyan Allah ce ba haka take ba. Ta zo maka da wata riga ce kawai. Motarsa ɗanka ai ba mota ba ce. Za ka iya rantsewa da Allah ba mota ba ce. Allah ce to kai kuma yadda kake ganin duniya, Allah ce ba haka take ba. Kai jama'a, Allah ne ce annama adatu hasr, annamal hayatu duniya, iyakar misalin da zan baku in ji Allah akan rayuwar duniya la'ibun. Allah ce wasan yara ne. Kasan dai wasan yara ai ba gaske ba ne. Sai ya ce wala haun, da kuma wasa irin na matasa. Yanzu da yamma kamar ƙarfe 4 zuwa 5, inda za ka ratsa ta kowane filin ƙwallo da kyar ka samu hanyar wucewa. Yanzu in mun tashi a karatu ka je wajen sai ka samu ba kowa. Allah ce to haka duniya take. Gola ya tafi, kaftin ya tafi, rafa ya tafi, coach ma ya tafi. Walahun idan ka tafi da yamma za ka samu wajen kaman kasuwa, amma yanzu in ka je babu kowa. Allah ce haka duniya take. Mai duniyan ne yake gaya mana labarin duniya.